Assalamu alaikum masu kallo, masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da nake gabatar mana da fassarar shirin Tarkon Ƙauna daga nan gidan TV mu na Atwa TV da ke kan YouTube. Kada a manta da danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To masu kallo, masu sauraro, muna sake yi muku tallan sabon channel ɗinmu, wato tashar mu mai suna Amatullah TV. Mun buɗe shi ne a sakamakon ɓarayi da suka sace mana Atwa TV da farko, kafin Allah ya taimake mu muka samu muka sake ƙwato abinmu daga gare su. Muna mai sanar muku, wannan da kuke ganin fotonsa shine ɓarawon da ya bibiye tashar mu, sannan ya sace ta, ya sauya dukkan wasu al'amuran mu, ya cire dukkanin videos ɗin da muka ɗaura, ya sauya mata suna wai zuwa Zintul Sound Studio, ya canza dukkan wani bayanai. Dalilin da ya sa muka iya ma gano sa shine link baya taɓa sauyuwa. YouTube sukan ba da link guda ɗaya ne wa kowane mutum. To a wannan dalili ya sa muka gane shi har muka kama shi. Kuma wani abun kunyan, sananne ne, ɗan wasa ne, celebrity ne, an san fuskarsa. Sannan kuma ina da kusanci da shi sosai, tamkar kusan ɗan uwa ma yake a gare ni, domin na yarda da shi, na bashi dukkan aminci, amma haka ya ci amana ta, ya yi ƙoƙarin sace wannan tasha. Akan wannan dalili na ce zan bayyana sirrinsa, ba don wani abu ba ko don bani da kiyaye sirri ko rufe asirin mutum ba, a'a, sai don jin tsoron kada ya je sake aikata hakan ma wasu. Shi yasa na ce zan bayyana wannan sirri nasa, zan kuma nuna fotonsa wa duniya domin su gani su kuma kiyaye. Duk wanda yake da wani alaƙa da shi, to ya tsaya iya na baki ne, kar ya yadda ya sanar da shi wani sirri ko kuma ya sanar da shi wani abu game da al'amuransa na YouTube. Tabbas zai iya yi ƙoƙarin yi masa hacking na wannan tasha, domin kuwa kusan haka halinsa yake. A yanzu haka yana iƙirari yana da tashoshi guda biyu akan YouTube, wato Hausa Creative TV da kuma Abdul TV. Yana da mabiya da dama. A bisa wannan abu da ya mun, na fara zargi da tunanin wataƙila wannan tashoshin shi ma na wasu ne, ya yi ƙoƙari ya ha'ince su kamar yadda ya ha'ince ni. To don haka ‘yan uwa, wannan da kuke gani shine haka da ya yi hacking na channel ɗina na Atwa TV da farko. Daga bisani asirinsa ya tonu har muka iya muka dawo da wannan tasha zuwa gare mu. Ga nan shaidu da hujjoji duka sun tabbata cewa tabbas ya aikata hakan. Ganin asirinsa zai tonu, shi yasa ya yi ƙoƙari ya dawo da wannan tasha zuwa gare mu. Na yi niyyar rufa masa asiri, amma na ji tsoro kada ya je ya sake aikata hakan ma wasu. Abin da na ji ban ji daɗi ba, saboda na yi aiki tuƙuru akan wannan tasha na tsawon shekaru lokaci, amma lokaci guda ya yi ƙoƙarin ha'inta ta. To a bisa wannan jin ba daɗi da na ya sa na ce ba zan yi shiru ba, dole zan sanar saboda a yi taka tsantsan, a kiyaye da yin mu'amala da mutum irinsa, saboda abin da na ji ba zan so wani ya sake jin irinsa ba. Wannan cin zarafi da ya yi a gare mu da kuma ha'inci da ya yi a gare mu, ba zan so ya je ya sake yi a wani wajen ba, saboda an ce mai hali baya fasa halinsa. So don haka duk wanda ya san yana da mu'amala ko kuma yana zumunci da Abdul El Amiyos, wanda ya fito a fina-finai daban-daban kamar irin su Birnin So, su Sirrin Kyau, su da dama dai suna nan. Akwai fina-finai da dama ya fito, yana yawan fitowa a matsayin ƙani ko kuma ƙaramin dai aboki, saboda yaro ne wanda bai kai munzalin da za a kalle shi a matsayin actor ko kuma mai jan ragaman shiri ba. So don haka wannan shine fotonsa, wannan shine fotonsa. Ga nan kuma wasu ɗauka ma da duk nashi ne, shine ya yi su ya ɗaura su. Yana nan a Facebook, Insta, Twitter, TikTok, yana da official accounts a waje da dama daban-daban a social media da muke da su. Don haka masu bibiyansa, ku kiyaye, yana da basira da baiwa da zai iya yi muku hacking na accounts naku a duk lokacin da ya so. Don haka ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Na bar ku lafiya. Sai kuma batun sabon channel namu Amatullah TV, a yi searching da suna Amatullah TV zai yi appear, sai dai kasancewar sabo ne ba lalle ne ya bayyana a sama-sama ba. Sannan Amatullah mai spelling na A A M A T A L L A H, ba Amatullah ba, Amatullah. Domin idan aka yi searching da Amatullah zai appear na wani tashar ne daban, kasancewar akwai shi a kan YouTube ɗin.
So don haka Amatalla wanda gaba ɗaya AA ne. Tarkon ƙauna kashi na 183 ci gaba. Cikin mamaki Zahra ta ɗago ta kalle shi ta ce, ta yaya? Ta yaya za ka iya ji da al'amarin nan? Ya ce, ba ni na gaya miki ba, ki yarda da ni, ni zan kula da komai. Zahra ta ce, ta yaya amma me za ka yi to? Umar ya ce, ba dai wa'annan abubuwan duk suna faruwa ne saboda babu izinin babanki ba? Kuma na kula babu abin da zai yiwu tsakaninmu ba tare da mun samu izinin mahaifinki ba, ko ba haka ba? To don haka dole in yi magana da shi sannan in nema izininsa. Cikin mamaki Zahra ta ce, baban nawa? Umar ya ce, ƙwarai zan yi magana da shi akan komai. Zahra ta ce, a'a ba za ka yi haka ba, don Allah kada ka yi haka. Ni ka bari ni na fara magana da shi. Umar ya ce, amma ai ba ke ya kamata ki yi magana da shi ba, wannan abin nauyina ne, ni ce ya kamata na yi magana da shi. Suna cikin tattaunawa Asiya ce ta zo da gudunta ta ce, kai mama na fa na jiran ku, ku zo mu ci abinci. In gaya muku wani irin abinci ne ma, soyayyen dankalin Turawa aka yi. Umar ne ya ɗan kalle ta ya yi dariya. Umar ya ce, amma ai soyayyen dankalin Turawa an hana cinsa a gidan nan ko? Asiya ta ce, a'a ai daman kakata ce ta hana kuma ba ta nan, don haka sirri ne kar mu gaya wa kowa in ji mamana. Maza anti Zaira kawu ku tashi mu tafi. Zaira ta ce, to mu je mu gani ko. Kawu Salim ne da Saba a ofishin Mehta. Shayi aka kawo musu. Salim ya ce, na gode. Gani Salim ya yi Sabah ta yi shiru ya ce, ya dai ‘yata, ko dai kina jin yunwa kin ma ci wani abu kuwa? Gashi ni shayi kaɗai na sa a kawo. Sabah ta ce, a'a kawu Salim ba na jin yunwa, bai daɗan nan ba na ci abinci, na gode. Ya ce, to ya yi kyau. Ya ce, yauwa Sabah, gaya min ya aka yi kika taho nan, me ya faru? Jikinta ne ya ɗan yi sanyi ta ce, mamana da babana. Salim ya ce, ayya na samu labari haka ne. Game da hatsari da suka yi, na samu labari, Allah ya gafarta musu zunubansu, Allah ya ji kansu, ya sa aljanna ce makomarsu. Sabah ta ce, amin amin. Salim ya ce, to ‘yata yanzu me kenan zaki? Ta ce, eh, to da hakan ya faru shine ka ga na tattara komai da komai na na dawo nan. Ya ce, eh hakan kuma yana da kyau, kin yi abu mai kyau, amma to ya labarin Mehtab fa, ita tana ina ne? Ta ce, Mehtab tana nan lafiya ƙalau, amma yanzu ba ta nan, ta bani tsaron wajen nan kuma na tsawon sati 2 ne. Salim ya ce, ke kuma? Amma to a ina ta same ki? Ta ce, ba a zahirin gaskiya ba ita ce ta neme ni ba, ni ce na neme ta, saboda na kira ta akan ina neman hayan gida, shine take sanar da ni cewa ita a yanzu ba ta bakin aiki, amma shagonta yana nan sannan ba kowa a ciki. Idan ina so zan iya zama a ciki kuma in ci gaba da kula mata da shi. Dariya Salim ya yi, ita ma dariyan ta yi. Sabah ta ci gaba da magana ta ce zuwa ƙarshen wata ita ma za ta dawo, amma kafin wannan lokaci shagon nan yana ƙarƙashin kulawata ne. Salim ya ce, a hakan yana da kyau sosai, amma ‘yata ba ki gama bani labarin ba. Ta ce, eh kawu Salim, labari ne mai tsawo, amma zan baka daga baya idan an samu isasshen lokaci. Ta ce, ka ga shayinka zai yi sanyi, ka ɗauka ka sha. Taɓa ta yi sai ta ji kamar ya yi sanyi, ta ce, kai ya riga amma da ya yi sanyi, ko zan sa a kawo maka wani. Salim ya ce, a'a ‘yata ba sai kin yi haka ba, bai huce gaba ɗaya ba ai, zan sha haka. Na gode. Salim ya ce, wato ‘yata in dai akan hanya ne muka haɗu ba lallai ne na iya gane ki ba saboda kin girma gaba ɗaya kin sauya min. Ɗan murmushi dai ta ce, kawu Salim, ni dai ya za a in iya manta ka? Ka tuna kana kawo mana alawa kowane rana a lokacin muna ƙanana, idan muka dawo daga makaranta sai mun biya ta wajenka ka ba mu, sannan kowa kakan siya masa kalan wanda yake so, sannan kakan yawan ba mu shawarwari wayanda za su amfane mu. Sannan kawu Salim, ko da zan manta da kamanninka, ai ba zan taɓa iya mantawa da muryarka ba. Ya ce, na sani kina son biskit na wafa da kuma gyaɗa. Zahra da Laila kuma suna matuƙar ƙaunar cakuleti. Dariya ta ce, ka gani kawu Salim, kai ma baka manta ba. Ta ce, yauwa ni kam ya labarin Zahra da Laila ne, me suke ne a yanzu haka? Na yi kewarsu sosai. Ya ce, Laila ta tafi Amerika. Ta ce, ikon Allah, Amerika? Gaskiya hakan da kyau, to Zahra fa? Ya ce, shiru ya yi bai ba da amsa ba.
Sabah ta ce, idan na canka daidai, na tabbata ita Zaira ka ki bata daman nisantanka, na tabbata bata tafi ko ina ba. Dan murmushi Salim yayi. Ta ce, saboda kana matuƙar son ta na sani, na faɗi gaskiya ko? Salim ya ce, ƙwarai haka ne, Zahra ai ta daban ce. Ahalin Karbanjola ne ke cin abinci. Asiya ce ta kalli mamanta. Aisha ta mata murmushi ta ce, Asiya, kina son abincin nan kuwa? Da fatan kin ci sosai. Kin ƙoshi ne? To shikenan, maza ta yi ki wanke hannunki. Kin ji? Miƙewa Asiya ta yi za ta je ta wanke hannu. Jabre ce ta miƙe ta ce, taho gun antinki ƴan nan, taho mamaki ta wanke miki, kakaki ta wanke miki hannu. Zo mu je, ai ba za ki iya wankewa ke kaɗai ba. Zo mu tafi. Zuwa Jabre ta yi ta kama hannunta ta ce, gimbiya ta mu je. Ta ce musu a ci abinci lafiya, suka ce mun gode. Tafiya suka yi suka bar wajen. Aisha ce ta kalli su Umar ta ce, yawwa yaya, ya ake ciki ne? Ba ku bani labari ba game da Safanca. Ɗan shiru Umar yayi. Ashe ta ce, duba da yadda kuka jima a wajen nan, hakan na nufin wajen ya yi muku daɗi. Kuma yana da matuƙar kyau ko? Umar ne ya ɗauki tishu ya goge bakinsa, sannan ya dubi Aisha ya yi murmushi ya ce, ƙwarai yana da matuƙar kyau wajen, gaba ɗayan mu mun yi farin ciki sosai. Aisha ta ce, hakan na da kyau, don haka za ku ci gaba da tafiya zuwa wannan waje a duk lokacin da hakan ya taso, saboda zuwa gaba kaɗan ba lallai ne ku samu daman hakan ba. Mamaki Umar da Zahra suka yi suka juya suka kalli juna. Umar ne ya juyo ya kalle ta ya ce, me yasa ba za mu samu dama ba nan gaba? Jiya ta ɗan kalli Nihat sannan ta dawo da dubanta ga Umar. A yayin da suke ta kallonta suna jiran su ji me za ta ce. Ta ce, ina nufin a lokacin da kuka samu 'ya'ya mana. Ɗan murmushi Umar ya na jin daɗi, ita ko Zehra kunya ta ji ta sunkuyar da kai. Aisha ta ce, da fatan dai kuma kuna tunani akan hakan. Jiya Umar ya kalli Zahra sannan ya dawo da dubansa ga Aisha ya ce, eh Aisha, muna tunani mu ma akan hakan. Aisha ta ce, to ai ya kamata ya ku yi sauri ku samu. Nihat ne ya ɗan kalle ta, ɗan kunya Aisha ta ji ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta gyara magana ta ce, wai ina nufin ya kamata izuwa haka a ce kuma kuna da naku iyalan, kuna da 'ya'ya a gefenku, ko ba haka ba yaya? Ɗan murmushi Nihat ya yi mata. Umar ma ya juya ya kalli Zahra ya yi mata murmushi a yayin da gaba ɗaya ta shiga yanayi na jin kunya. Kawar da maganan Umar ya yi ya ce, Aishe, shin da akwai wani labari ne game da mamanmu? Yaushe ne za ta dawo? Yanayin fuskansu ne ya sauya ita da Nihat. Nihat ne ya ɗan fara kame-kame ya ce, wato za ta ɗan tsaya ne na ɗan wani lokaci. Na da ce, amma kar ka damu fa, wai ta ce ta haɗu da ƙawayenta ne da sun jima ba su haɗu ba, tana so ta ɗan zauna tare da su. Jiya Nihat ya kalli Aishe yanayin fuskarsa babu daɗi. Umar dai bai kula su ba, shi kallon ma Zehra yake yana murmushi. Garin Istanbul da daddare. Zahra ce a ɗaki tana waya, ta ce, rabin raina, na yi farin ciki da komai ya kasance lafiya. Ta ce, me mu wai? Yasmin, ni na yanke shawara kawai zan yi magana da babana. Ta ce, biliyorum, na sani. Tana cikin magana Umar ne ya tura ƙofa ya shigo. Ɗan alamu ta masa da hannu akan minti ɗaya ya ce to, gyaɗa mata kai ya halaman to. Ci gaba da wayanta Zahra ta yi, ta ce, rabin raina, kina nufin ke ma kin yi tunani akan haka? Ta ce, to Yasmin, ban sani ba ni ma, kuma yaya dai rabin raina, bari za mu yi magana zuwa anjima. Sauke wayan Zahra ta yi. Umar ne ya ƙaraso ya ce mata, me Yasmin ɗin ta ce? Zahra ta ce ta damu ne ita ma kanta akan wannan al'amari, tana tunanin wai irin yadda babana zai ji wannan abin, yadda zai ɗauki wannan al'amari da yadda kuma ran shi zai ɓaci. Ta san cewa zai matuƙar jin haushi, ran shi zai ɓaci. Jikin Umar ne ya ɗan yi sanyi. Zahra ta kalle shi ta ce, ni ban taɓa yi wa mahaifina ƙarya ba. Umar ya ajiyan zuciya ya ce, amma ai kin yi ne saboda shi, ba wai don son ranki ba, ko ba haka ba? Kin yi hakan ne fa a dole. Gyaɗa kai Zahra ta yi halaman haka ne. Umar ya ce, aurenmu a yanzu dole ya zamo na gaskiya, kamar yadda dai na yi miki alƙawari. Don haka za mu haɗu tare mu magance wannan matsala da ke fuskantar mu. Za mu samu yardan babanki insha Allahu. Amma don Allah kafin nan ki daina damuwa, ki cire duk wani damuwa a ranki, kin ji? Ta ce amma, ya ce yayi, na ji, kada ki ji tsoro. Za mu yi magana akan hakan zuwa gobe, kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi halaman to.
Zahra dai gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa. Saba ce a store da yake shagon Mehtap. Ɗan gyare-gyare take yi, zuwa ta ta manna wani foto na map a jikin bango. Kallo take yin sunayen ƙasashe ne kala-kala. Magana ta fara ita kaɗai ta ce, ba da jimawa ba Saba za ki bi wayannan hanyoyi. Don haka bari mu gani, da fari Balkan, Venezuela, daga nan sai ki wuce Macedonia, ki wuce Kosovo, Serbia. Sunayen garuruwa dai ta dinga irga, ta ce kai ina ga har Bulgaria dole na ziyarta. Romania duk zan je ni, ina da sha'awan hakan. Dariya ta yi ta ce ina ta makin wajajen da zan je, alhalin ko hanyar wajen ban kama ba. Ta gama gyare-gyarenta ta ce komai ya yi kyau yanzu. Mehtap ta saba rayuwa a nan, gashi kuwa komai yana nan yanda yake. Bari mu gani ko me zai faru a zamana a nan. Zuwa ta ta buɗe wani ɗan ƙaramin purse nata, kuɗaɗe ne da yawa a ciki. Ɗan tsaya ta yi tana tunani a ina ne za ta ɓoye wa'annan kuɗaɗe. Zuwa ta yi ta ja durowa za ta ajiye, sai kuma ta ce kai nan wajen bai yi ba, ba a nan ya kamata ba. Zuwa ta yi ta ɗaga ƙasan katifa na kan gadon, ta ɗaura kuɗaɗen a ƙasan, sannan ta ajiye katifan, ta ce yawwa ina ga nan wajen zai fi. Zuwa ta yi ta ɗauko wani ƙaramin jaka, tunani ta fara a ina kai ko zan ajiye ka, a ina zan ajiye ka. Ta ce kai ya kamata ka kasance ne da ni a kowane irin lokaci, bai kamata na ajiye a wani wajen ba. Wani foto ta ciro da halamu kamar ita ce da mahaifanta a jikin wannan foton. Yanayinta ne ya sauya. Zuwa ta yi ta ajiye foton a durowa da ke kusa da gado, sannan ta kashe wuta tana mai fuskantar wannan foto tana gani. Magana take ita kaɗai ta ce Saba, kada ki tuna baya, kada ki yi tunani. Umar ne a ɗaki yana ƙoƙarin raba gadon su na kwanciya. Zahra ce ta fito daga banɗaki, zuwa ya same ta ya ce komai ya yi daidai. Ta ce tam. Ta ce za ka yi brush ka ce ko? Ya ce eh haka ne. Shigewa banɗaki ya yi. Ruwa Zahra ta eba ta sha. Hannunta ne ta ga babu wannan zoben nata. Tsoro ta ji ta ce kai ina zobe na? Ya babu zobe na? Kada na jefar shi. Ina ne na jefar? Ta yaya hakan ya yiwu? Zahra gaba ɗaya ta damu. Tashi ta yi ta fara buɗe-buɗe tana ta nema anda ta ajiye. Tana ta buɗe-buɗen durowowi. Umar ne ya fito daga banɗaki ya ce ya dai me yake yi haka? Ɗan razana ta ta ɗago ta kalle shi. Ta ce ni, ya ce wani abu kike nema ne? Wani abu ya ɓata ne? Ta ce eh to ban sani ba amma kusan haka. Ta ce wato ban ga zobe na ba ne ba. Kallon hannunta ya yi sannan ya dube ta. Zahra hankalinta tashi ta ce zai iya yiwuwa ya ɓata. Yanzu me zai faru kenan? In ya zama har zuwa lokacin cin abinci ban samu abin nan ba, idan kuma wani ya kula da hakan ba. Umar ya ce a'a dole ki same shi kafin lokacin cin abinci. Ta ce to ta yaya? A ina ne zan samu? Umar ya sa hannu a aljihunsa sai ya ciro zoben ya nuna mata ya ce gashi kuwa. Ya ce kin bari ne a banɗaki kin manta baki ɗauko ba. Hannu Zahra ta ɗara kan ƙirjinta ta ce sai yanzu na ji sauƙi a raina amma da fari na tsorata. Riƙo hannunta Umar ya yi ya sanya mata zoben. Ɗaga ta tana kallonsa cikin yanayi na mamaki. Bayan ya sanya mata ya riƙe hannun nata ya ce daga wannan lokacin kada ki sake jin tsoron komai saboda a koda yaushe zan kasance a gefenki a kuma inda kike. Zahra dai kallonsa kawai take yi. Gari ya waye kogin Istanbul. Umar ne tsaye gaban madubi yana 'yan shirye-shirye a yayin da Zahra ke bacci. Bayan ya gama shirye-shiryen shi zuwa ya tsaya a kanta yana kallonta. Can ya ce Zahra, Zahra, a hankali ta amsa ta ce Ya ce mata to ni zan fita fa. Ta ce bai sassafe ba, ina za ka ne haka? Ya ce ina so ne zan je in haɗu da mahaifinki in yi magana da shi. Kamar yadda dai na faɗa miki jiya. Bayan na dawo duk damuwa da yake ciki zai zama na babu su. Ya ce sai an jima ko? Ta ce to sai an jima. Zahra dai idonta rufe take wannan maganganu domin idonta rufe yake. Umar ne ya buɗe ƙofa a hankali ya fice.
Yana ɗan fita kenan, ya fice kenan, sai Zahra ta ɗan buɗe ido a hankali kaɗan. Ɗan rarraba ido ta fara tashi ta zauna ta ce, kai, me na ji ya ce min ne? Zai je haɗu da babana? Haka ya ce? Wayyo Allah! Tashi ta da gudu za ta fita har ta bige kafanta. Ɗan riƙe kafanta ta ce, wayyo Allah. Umar da yake tafiya a farfajiyar gidan nasu ya nufi wajen motansa. Zera ne ta fito a guje, ihu ta fara. Bidakka, bidakka, minti ɗaya, minti ɗaya. An juya Umar ya cikin mamaki ya ce, ya dai wani abu ya faru ne? Kina dai lafiya ko? Ta ce, ina lafiya, ina lafiya. Ya ce, to me ya faru? Me ya faru? Ta ce, don Allah kada ka tafi. Gitman, Lutfan, don Allah kada ka tafi. Umar mamaki yake. Nihad ne tsaye gaban miro yana 'yan shirye-shiryensa a yayin da Aisha ke zaune kan gado ta yi shiru, ga dukkan alamu tunani take yi. Magana Nihad ya mata sai ya ji bata tanka ba, ya ce, matata farin ciki na tana ji na kuwa? Ƙarasowa ya yi inda take. Ɗan taɓa ta yi ta ce, kai haƙuri Nihad, ka sani gaba ɗaya 'yan kwanakin nan tunanin mahaifiyata ke damuna. Ya ce, amma kin yi magana da ita komai kuma lafiya, to me yasa kike damuwa? Idan fa Alef ta samu sauƙi za ta dawo gida, kuma gaba ɗaya ba zai wani ɗauki lokaci ba, in ya daɗe ba zai wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Me yasa za ki damu har haka? Da Allah ki daina damun kanki. Ta ce, na sani Nihat, amma ba zan iya jurar rashin ta ba ne. Riƙo hannunta ya ce, zo nan matata. Taho ki ji. Miƙewa ta yi ta tsaya. Ya ce, kin ga wannan yanayi na fuska da yanzu kika kasance a ciki sam baya miki kyau. Fuskan da ya fi wa matata kyau shine fuskar murmushi. Ɗan murmushi Aisha ta yi. Ta ce masa, da gaske? Ya ce mata, ƙwarai. Rungumanta ya ce, matata ta kaina. Umar da Zera ne suka shigo ɗaki. Umar yana ta ƙoƙarin yi wa Zera nuni da ta ƙyale shi ya tafi, amma Zahra gaba ɗaya ta ƙi yarda da hakan. Umar ya ce, kin ga ya kamata a ce na tafi. Zera ta ce, a'a, bai sassafe ba yanzu, don Allah kada ka je, ka bari ba yanzu ba. Ya ce, amma kuma ai mun yi maganan nan da ke tun jiya kuma kin rigaya da kin yadda. Ta ce, a'a, ni ban yadda ba, ban amince da hakan ba. Umar abin bai masa daɗi ba. Ta ce, amma ni kawai ce maka ne, ka bari ni na fara magana da shi. Ya kamata a ce a waje na fara jin wannan abun, ba wai a wajenka ba. Na faɗa maka, ka bari ni na fara magana da shi. Ka ji? Umar ya ce, kin ga ba na so ki damu kanki, wannan abun fa nauyina ne. Ta ce, amma babana ya kamata a ce ya fara sanin hakan daga gare ni ne. Ina so na faɗa masa komai da komai da bakina. Umar ya ce, a'a, ban yadda ba, don Allah ki bar ni ni ne na yi magana da shi. Zahra ta ce, a'a, ɗan ɓata rai ta yi. Umar ya ce, don Allah fa. Zahra ta ce, a'a, ni ne zan fara magana da shi, ka ƙyale don Allah. Umar ya ce, to shikenan, amma aƙalla ya kamata a ce mun tafi tare ai, saboda bai kamata in barki a wannan hali ke kaɗai ba. Ina da daman yin haka, ko ba haka ba? Zahra ta ce, na sani kana da dama, amma wani yanayi ne na daban. Ina buƙatar na yi magana ne da shi ni kaɗai. Umar dai bai ji daɗin wannan hukunci na Zera ba, ɗan ɓata rai yayi. Sannan daga bisani ya ce, to shikenan, zan ɗauke ki zuwa gidan naku. Ta ce, to yayi. Ya ce, mu je ko? Mamaki ta yi, ta ce, yanzu ne? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ta ce, ya kamata amma. Ya ce, oh, kuma haka fa gashi dai har yanzu kayan bacci ne a jikinki. Amma dai duk da haka ma dai kin yi matuƙar kyau da shi. Ta ce, ɗan murmushin keta Umar ke yi mata. Ya ce, amma dai babu komai, duk da haka dai zai fi kyau idan kika canza. Wuce Zera ta yi ta fice domin canza kayan bacci da ke jikinta. Shukura ce ta zo shagon Mehitab. Zuwa ta tana ƙwanƙwasawa, Saba ‘yata, ki buɗe, ni ce antinki Shukura. Saba, kina ji na kuwa? Tana nan riƙe da farantin abinci a hannunta. A yayin da Saba ke cikin wannan sto na Mehitab kwance, hoton nan da ta kwanta da shi bacci na kusa da ita, ta dafe hannunta da wannan hoto. Ji ta kamar a mafarki ana, Saba, ni ce antinki Shukura, zo ki buɗe. Saba, Shukura ce, zo ki buɗe. Saba, Saba. Kira Shukura ke ta yi. Da sauri Saba ta miƙe ta je ta buɗe mata ƙofa. Cikin jin daɗi Shukura ta ce, Saba, Saba ta ce, "Anti Shukura." Karɓan abin hannun nata Saba ta yi, ta ce, "Bismillah, bismillah, shigo, barkanki da zuwa." Ta ce, "'Yata ke ma ai barkanki da zuwa." Runguman juna suka yi cikin farin ciki. Shukura ta ce, "'Yata ta kaina, duba da Allah yanda gaba ɗaya kin sauya, girma yanzu ba wahala, duba ba ki ga yanda kika girma, tabarakallah, masha Allah, masha Allah, gashi kin ƙara kyau abinki. Salim ne ya sanar da ni cewa kina nan, shine na ce bari in yi maza in zo, shine ma na kawo miki wannan ƙarin kumallon. Sai dai baya ga duk wannan fa ina fushi da ke." Cikin mamaki ta ce, "Me yasa Anti Shukura, mene kika yi fushi da ni?" Shukura ta ce, "Ya za a ce ki yi tafiya mai tsawo irin wannan sannan ki zo ki sauka a nan, hakan ai ba daidai ba ne ‘'yata Saba." Ta ce, "Ai Anti Shukura, babu komai, nan wajen ya wadace ni, ina jin daɗin zama kuma a wajen. Salim ma mun haɗu, kawu Salim ma mun haɗu da shi a wajen nan, sannan komai ya ce ya yi kyau." Ta ce, "Kin ga ‘'yar nan, ai Salim na da kawaici, ba zai taɓa ce miki hakan ba daidai ba ne ba, ko don kada ki ji ba daɗi. Amma ki sani ni ba zan yarda da hakan ba, don haka dole ki tattara dukkan wasu abubuwanki ki taho mu tafi gidana, kuma ba na buƙatan ki bani wani uzuri." Ta ce, "To shikenan Anti Shukura, ai ba na ki ba." Zuwa ta yi ta buɗe wannan kayan karin kumallo da aka mata. Ta ce, "Wayyo Allah, ƙanshin nan ya buge ni, anti ke kika da kanki?" Shukura ta ce, "Ƙwarai ƙwarai, ni na da kaina, don haka ki ci abinci lafiya." Saba daɗi take ji sai koɗa abincin take ta yi tana lasa. Shukura dariya take ta yi mata. Ta ce, "Yauwa, gaya min, Salim ya faɗa min wani abu." Umar ne a ɗaki yana ta kai kawo, Zahra ne ta turo ƙofa ta shigo. Kallonta Umar ya ce, "Kin yi matuƙar kyau." Ta ce, "Na gode." Matsa ya kusa da ita ya ce, "Tunda kin shirya mu tafi ko?" Ta ce, "Yanzu ai yayi sassafe." Ya ce, "Na sani kina tunanin cewa ina ta gaggawa ko? Amma ki sani idan muka ci gaba da jira abubuwa za su sake tsananta ne, sannan za ki ta shiga cikin damuwa ne da kuma jin ba daɗi. Amma idan kika je kika yi magana da shi yanzu za ki samu nutsuwa." Zahra dai tana cikin damuwa gaba ɗaya. Ta ce, "To zan yi magana da shi ni kaɗai, sai dai amma ban ma san me zan ce ba, ban san ta me zan fara ba, da me zan fara ba, ta yaya zan yi?" Ya ce, "To ai shikenan, ba sai mu tafi tare ba, sai mu mishi magana tare ai." Ta ce, "A'a, don Allah, ban san ya za a yi, ya mahaifina zai ɗauki wannan abun ba, yaya zai ji abin, yaya zai fahimce ni, ban sani ba, kuma yaya dai na san abun ba sauƙi, zai ji mummunan abu daga gare ni." Zaira dai gaba ɗaya yanayinta babu daɗi, ta shiga ruɗani. Ta ce, "Abin da mahaifina bai taɓa tsammani a guna ba yau zai ji. Ya kamata a ce na sake samun wani lokaci na yi tunani a kai. Ya kamata a ce na yi tunani shin ta ina ne zan fara." Umar ya ce, "Eh to kuma haka ne, kina da gaskiya. Bari a ƙara miki lokaci, ki yi tunani akan hakan kafin nan ni zan tafi ofishi. Idan kika shirya sai ki sanar da ni sai mu tafi, kin ji ko?" Fita Umar ya tafi ya barta, a yayin da Zera gaba ɗaya ta shiga damuwa, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Shukura ne da Saba a ofishi. Saba ta ce, "Na sa a kawo mana shayi." Shukura ta ce, "Ai ko ina da injin na dafa shayi a gida, zan kawo miki nan sai ki riƙa dafawa da kanki ko kuwa daga nan ko ba komai kuɗaɗenki za su huta." Saba ta ce, "Anti, sai dai ni ba ban san yadda ma ake amfani da shi ba." Shukura ta ce, "Me yake faɗa ne? Kina so ki ce min biki san yadda ake haɗa shayi da wannan injin ɗin ba?" Ta ce, "Anti Shukura, ban sani ba fa." Ta ce, "Lalle ma 'yar nan kin kyauta wa kanki, amma dai zai fi kyau a ce ke wannan kin yi aure ko don koyon wasu abubuwa." Ta ce, "Kai anti, hakan ni fa ba zai zame min matsala ba, wai dan ban iya ba a ce sai na yi wani aure. Dan a yanzu ni ba zan iya ba, ba zan iya ji da ɗawainiyan gidan aure ba." Shukura ta ce, "Kai yar nan, kin taɓa min zuciya da wannan amsa taki, wai me kike nufi ne, shin kin yi hauka ne?" Ta ce, "Anti, ina jin tsoro ne saboda matsalolin sa yayi yawa, ni ba zan iya ji da shi ba." Ta ce, "Na sani yar da kin yi maganganu da yawa, amma kin san me zai faru a ƙarshe?" Dan mamaki Saba ta yi kallon Anti Shukura ta yi tana jiran me za ta ce. Shukura ta ce, "Kai tsaye za ki faɗa soyayya da wani daga ƙarshe, sannan daga bisani sai dai mu ga kin yi aure kuma ga 'yan yaya a gefen ki zaune." Ta ce, "Anti Shukura, ni na faɗa miki ba zan taɓa yin aure ba. Ni so nake in yi yawo in zaga duniyan nan sosai. Ya za a yi ki tsammanin haka daga wajena?" Shukura ta ce, "Duba ta da Allah, ji wani abu da kike faɗa." Wayar Shukura aka kira, ta ce, "Minti ɗaya. Hello, ‘yar uwa Nimet, ya kike?" Ta ce, "Eh, wallahi bimi ba fa, ba komai, to kar ki damu dai zan zo. Shikenan, za mu haɗu a wajen."
Sauke wayan Shukura ta yi, sannan ta juya ta kalli Saba ta ce, "'Yata Saba, ya kamata in tafi yanzu. In ya so ma sha shayin nan daga baya tare. Sannan kin san cewa ba mu gama maganar mu ba ko? Dole zan zo mu ƙarasa." Saba ta ce, "Anti Shukura, amma ina za ki tafi da sauri haka, yaushe kika zo?" Ta ce, "'Yata, abu ne na gaggawa ya taso, akwai abu da nake so na yi. Idan na kammala zan sake dawo miki, kin ji 'yata? To ni na tafi, ki kula da kanki." Ta ce, "To anti, ke ma." Sumbatar juna suka yi kamar yadda suka saba na al'adansu. Saba ta ce, "Na gode Anti Shukura." Har waje ta rakota. Shukura ne ta kalle ta ta ce, "Ya yi kyau." Saba ta ce, "Anti, har yanzu dai biki sauya ba, kina nan kamar da." Ta ce, "To shikenan a bar ƙaunata, ki dai kula da kanki, sai an jima." Tafiya Shukura ta yi ta barta. Wani ne yana can laɓe a kusa da bishiya da ke kusa da shagon Mehtab. Leƙa wannan yarinya yake, wato Saba. Saba kuwa na tsaye sai murmushi take yi tana mai kallon Anti Shukura har ta wuce. Jabre ce da Aishe a falo suke zaune. Jabre sai hira take taiwa Aishe, amma Aishe hankalinta gaba ɗaya baya kan Jabre. Ta ɗan kula da haka ta ce, "Wai meye ne har yanzu akan Alef kike tunani? Ko ba haka ba?" Ta ce, "Daren jiya gaba ɗaya anti na kasa tunani, na kasa dakatar da tunani akan wannan abun." Jabre ta ce, "Dan Allah ‘yata, na roƙe ki, ki daina wannan tunanin, haba. Na ji ina miki jimami akan rashin Muzayin, amma akan Alef ni ba na ji miki komai, dan Allah ki bar wannan tunanin." Aisha ta ce, "Me yasa haka anti?" Ta ce, "Kamar da yadda masu magana ke faɗi, ai abin da ka shuka shi zaka girba. Menene kuma abin damun kai akan Alef? Duk wannan abubuwa da suka same ta su ne daidai da abin da ta aikata, sakamakon ta ne fa. Me yasa za mu dinga kashe kanmu da tunani a kanta? Dan Allah ki bari, ki bari da Allah, hakan baya min daɗi." Jabre dai tana ta ƙoƙarin cusawa Aishe ra'ayin daina damuwa da al'amuran Alef, amma Aishe dai abin gaba ɗaya bai yi mata daɗi ba. Ta ce, "Kai anti, ni ban san me yasa ma abubuwa irin haka suke ta faruwa da mu ba." Ta ce, "'Yar kyakkyawan 'yata, ki daina damuwa. Kuma bari ki ji da kyau, mutum irin Alef ko yanzu da za ta sake iya samun wani dama, tana daidai da ta cutar da mu. Don haka ki daina damun kanki akan wani Alef. Tana kishi ko da yaushe akan ɗan uwanki da matarsa Zahira. Ta damu rayuwarmu gaba ɗaya. Me to na damun kanki ke akan ta?" Suna cikin magana wayar Aisha ce ta fara ruri. Dan hannu Aisha ta miƙa ta ɗauko. Ganin wayan ta cikin mamaki ta ce, "La, mama ta ce ke kira. Wayyo." Da sauri ta ɗauka ta ce, "Hello mama, ya kike? Fatan kuna lafiya? Alef fa, fatan da sauƙi, ya jikin nata? To a ina farin ciki, hakan na nufin za ku dawo gida da wuri?" Can kuma sai yanayin fuskan Aisha ya sauya. Ta ce, "Mama, amma dai da fatan dai lafiya, ba wani abu ko?" Ta ce, "To shikenan, amma dai mama, duk yadda ake ciki don Allah ki sanar da ni." Sauke wayan Aisha ta yi, yanayinta gaba ɗaya babu daɗi. Jabre ta ce, "Me ya faru ne ‘yata?" Aisha ta ce, "To ni ma dai gashi gaba ɗaya na kasa fahimta, muna cikin magana ta ce tana zuwa likita zai mata magana. Ta sauke wayan ba tare da ta ce min komai ba. Ta ce wai za ta kira ne daga baya." Jabre ta ce, "Allah Allah, to insha Allah dai babu wani abu da ya faru, kar ki damu kin ji." Aisha dai gaba ɗaya yanayinta babu daɗi. Shukura da Nimet ne a wajen shan shayi zaune. Shayi aka kawo musu suka ce mun gode. Nimet ne ta kalli Shukura ta ce, "Yauwa Shukura, ya ake ciki ne? Shin kin yi magana da Zahra? Me ta ce ne?" Shukura ta ce, "Ah Nimet, har yanzu ban yi magana da ita ba." Nimet ta ce, "A ya kamata ki magana da ita da wuri, saboda na riga da na sanar da ɗana Jamil, shi ma yanzu duk ya ƙosa, mu yake jira." Ta ce, "Wallahi ni gaba ɗaya ‘yar uwa Nimet ban ma san ta ina zan fara ba. Zahra ba ta bani lokaci, ko da yaushe tana nan busy. Kuma sannan na kula ita magana ma game da abu na aure, Zahra ba ta mayar da hankalinta a kai, ba ta magana a kai. Sai na yi yunƙurin zan mata magana ma sai in ji na kasa." Nimet ta ce, "Amma me yasa ba za ki iya yin magana da ita ba?" Shukura ta ce, "A'a Nimet, kar ki ce haka. Na fi so ne in samu lokaci da ya dace sai in yi magana da ita, sannan magana na fahimta. Amma dai ki ci gaba da jira, dole zan samu lokaci, zan kuma samu hanya da zan yi mata magana. Don haka ki tsammace ni zan ji da komai." Ta ce, "Insha Allahu za su yi aure. In Allah ya yarda za a kin samun ma Zehra miji na ƙwarai." Nimet ta ce, "Insha Allah, ina yi mana fatan alkhairi." Ɓangaren Jibril da Aishe ko suna nan zaune a falon.
Aisha tun da ta yi wannan waya dai yanayinta shiru babu daɗi. Jabre da ta ɗago ta kalle ta ta ce, wai me ya faru da kyakkyawan ƴata ce, me yake damun ki ne? Ɗagowa ta ta kalli Jabre ta ce, anti, Alef na cikin mawuyacin hali. Jabre ta ce, ha'a, har yanzu kuma magana akan Alef, wani irin mawuyacin hali to? Amma yanzu fa kika yi waya da mamarki kika ce ta samu sauƙi. Me kuma? Ta ce, maganan gaskiya shine yanzu mamata take sanar da ni Alef ta yi losing na memorinta, ta rasa tunaninta gaba ɗaya. A halin da ake ciki Alef ta manta da komai anti. Yanzu ko mamata Alef ba ta iya ganewa. Mamaki sosai Jabre ta yi. Ashe ci gaba da magana ta yi ta ce, yanzu sun tura ta asibitin mahaukata. An tsare ta a can. Sannan mamata ta ce ba za ta taɓa dawowa ba, wai har sai Alef ta samu sauƙi. Jabre ne cikin tashin hankali ta ce, wayyo Allah na, ya Allah na, ya Allah na, wannan yarinya ta cuce kanta fiye da irin cutar wanda ta yi wa mutane. Na tabbata Mazayin ba za ta ji daɗin wannan abin ba gaba ɗaya. Ashe ta ce, mamata ba za ta taɓa dawowa ba, ba za ta dawo ba har sai Alef ta samu hankalinta. Jabre cikin mamaki ta ce, me yasa ba za ta dawo ba? Wa ya gaya miki? Za ta dawo mana, dole za ta dawo. Ta ce, a'a anti, ta ce ba za ta dawo ba sai Alef ta samu sauƙi. Sannan likita bai ba da wani tabbacin cewa akwai yiwuwar samun sauƙin Alef nan kusa ba. Yanzu mamata ba za ta dawo ba. Jabre ta ce, wayyo Allah, me yake shirin faruwa ne haka? Ashe kuka take yi sosai. Suna cikin wannan hali sai ga Umar ya shigo. Mamaki ya ɗanyi. Sauri Aisha ta fara goge hawayenta. Sannan ta yi ƙarfin hali kamar wanda babu abin da ke faruwa. Ta ce, yaya, me ya faru kuma na ganka a nan? Ya ce, na zo ne na duba Zahra ko tana nan. Ashe ta ce, a ina ganin tana cikin ɗakinta. Ta ce, yau kana gida kenan yaya? Ya ce, a za mu fita yanzu tare da ita. Umar dai yana da niyan zai yi tambaya ganin yanayin da suke ciki. Jabre ta yi sauri ta tare numfashin shi ta ce, ɗana je ka je ka to ku je abinku kawai, ku je kada ku makara. Umar ya ce, to shikenan, ni na tafi wajen Zahra. Ashe ɗan murmushin ƙarfin hali ta yi masa, sannan ta mai da dubanta ga Aishe. Zahra ce a ɗaki take ta kai kawo gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa. Magana ta fara yi da kanta ita kaɗai, Zahra ya kamata ki faɗa ki huta, kowa ma ya huta Zahra. Ki ƙoƙarta Zahra. Ɗan gwadawa ta fara yi yadda za ta yi magana da babanta. Ta ce, baba, ina so in faɗa maka wani abu mai muhimmanci. Ni na yi aure. Tana cikin wannan abun sai Umar ya turo ƙofa ya shigo ba tare da mata kula ya shigo ba. Tsaya yayi yana kallonta. Ci gaba da magana ta yi ta kaɗai ta ce, na yi aure baba ba tare da yardanka ba. Ɗan matsowa Umar ya kusa da ita. Ji ta kawai ya yi magana. Ya ce, amma da fari ki fara faɗa masa dalilin kafin nan. Ɗan razana Zahra ta yi ta juyo. Ya ce, ki sanar da shi cewa abin ke ma ya zama miki dole ne, ba wai da son ranki ba. Ƙarasawa ta yi wajensa ta ce, duk da haka dai amma ba abu ne mai sauƙi ba ai. Ya ce, na sani, amma kuma ai zai ƙare ne bayan kin furta, amma idan aka ci gaba da shiru tabbas abin hauhawa zai ci gaba da yi. Sannan a halin da ake ciki ai bai kamata a ce kin ci gaba da yi wa mahaifinki ƙarya ba, ko ba haka ba? Rike ta Umar yayi ya ce, kin ga ki zama mai ƙarfin hali, kin ji ko? Kada ki karaya da wuri. Ɗan jijjiga ta Umar yayi ya ce, ki zama mai ƙarfin hali, kin ji ko? Zahra dai ta kasa magana kawai tana kallon sa. Ya ce, ki yarda da ni. Ta ce, a'a, ba zan iya magana da mahaifina ba. Umar ya ce, dole za ki yi magana. Saboda biki wani abu da ya kamata ki dinga jin cewa ke mai laifi ba ce, biki aikata wani abu mummuna ba. A wannan labarin fa babu ma mutumin kirki a cikinsa da ya wuce ke, wanda kuma bai kamata a mai kallon mai laifi ba. Ta ce, wai kan ma kana tunani akan abun nan da kyau? Ya ce, ƙwarai mana, ina tunani a kai. Saboda wa kika yi hakan? Saboda mahaifinki, ko ba haka ba? Gyaɗa kai Zahra ta yi ta ce, uhum. Ya ce, to, don haka sake riƙo ta Umar ya yi. Bai kamata ki ci gaba da jin cewa wai ke mai laifi ce ba, ba ki da wani laifi. Har yau Har gobe kuma ke ce wannan 'yar baban nata, wannan wanda yake alfahari da ita, ki yadda da ni. Ni ma ina alfahari da ke fa. Sauri Zaira ta yi ta ɗago ta kalle sa, ya ce kin ga a lokacin da kika yi bayani wa mahaifinki akan duk wannan abu, na tabbata zai fahimce ki 100%. Kin ji? Zai fahimce ki, zai kuma fahimci dalilin da yasa kika yi haka ko da kaɗan ne. Ya ce, ta ce, a haka kake tunani? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce mata yanzu kin shirya? Gyaɗa masa kai ta yi alama eh na shirya. Aisha ce suka ji ta ƙwanƙwasa ƙofa ta ce yaya zan iya shigowa? Umar ya ce eh shigo Aisha. Aisha ce ta shigo yanayinta gaba ɗaya babu daɗi. Ta ce yaya Zahra ina so in yi magana da ku, akwai abin da nake so na sanar da ku. Umar ya ce me ya faru Aisha? Gaya mana mana. Aisha jiki sanye ta ce Alef. Umar ya ce dakata, ba na son jin komai game da ita, kin ji ko? Ta ce a'a yaya, ba wai iya akan Alef ba ne magana, ya shafi mama ma. Umar ya ce me ya faru da mama kuma? Ta ce mama a lokacin da ta samu labari cewa Alef ta yi yunƙurin kashe kanta shine. Umar ya ce tsaya, ta yaya hakan ya faru? Yaushe hakan ya faru? Zaira ta ce cikin mamaki ta ce ta yi ƙoƙarin kashe kanta kuma? Me ya faru kenan? Amma tana lafiya? Ya take yanzu? Aisha ta ce a ku kwantar da hankalinku, likitoci sun yi ƙoƙari sun ceto rayuwarta, sai dai amma a yanda sakamakon ya nuna ta rasa tunaninta, ta manta da komai, ba ta iya tuna kowa. Don haka an je an riƙe ta a asibitin mahaukata. Wannan dalilin yasa mama za ta zauna a tare da ita har lokacin da za ta warke. Mama ta ce ba za ta iya dawowa ta bar ta ba. Umair ya ce kamar yaya? Ta yaya ba za ta dawo ba? Me yasa ba za ta dawo ta bar ta ba? Aisha ta ce yaya bai yi daidai ba a ce ta dawo ta bar ta. Gaba ɗayansu sun shiga yanayi babu daɗi. Umair ya ce mama na kuma. Aisha ta ce baya ga haka yaya, in muka yi duba Alef ‘yar ɗan uwanta ne. Umair ya ce kai, a irin wannan yanayi Aisha mu dai ba za mu iya yin komai ba. Don haka kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, mu ma za mu yi ƙoƙarin mu je mu gansu, ba don komai ba ko don mamata kada ta dinga jin kaɗaici. Aisha ta ce yaya amma da fatan dai baka yi fushi da ni ba ko? Ya ce a'a Aisha, me yasa zan yi fushi da ke? Ta ce ina nufin a bisa ɓoye maka da na yi na 'yan kwanaki. Ya ce na sani kin yi hakan ne domin farin cikinmu, to don haka kada ki damu kin ji? Ta ce to yaya, sai yanzu hankalina ya kwanta, ina kuma addu'an Allah ya sa Alef ta samu lafiya da sauri domin mamata ta dawo gida. Amira ce to shikenan kuma yaya dai, Aisha mu bari za mu wuce, akwai wani abu mai muhimmanci da muke so mu je mu yi. Ta ce to shikenan yaya, ku je. Umar yana shirin fita yana sauri, Zahra ta dakatar da shi. Ta ce amma ai muna da ɗan sauran lokaci, ka tsaya mana. Aisha ta ce a'a uwa Zaira ku je, kada na sa ku makara, ku tafi kawai. Umar ya ce to Aisha na gode. Rufe ƙofar yayi ya fice. Zahra ce ta kalli Aisha ta ce Aisha na kada ki damu kin ji, ki kwantar da hankalinki. Ta ce sai an jima. Ta ce mata to shikenan gile-gile. Wasu mutane ne a cikin mota sun yi parking a opposite na shagon Mehtab, wato inda Saba ke zama. Saba ce da wani mutum zaune a shago, takardan gidaje ta miƙa masa yana duddubawa akan yana neman haya. Ta ce kana buƙatar shayi ko wani abu haka in kawo maka? Ya ce a'a babu komai, ruwa ma kaɗai ya isa saboda tun safe nake ta yawon neman gida. To maƙogwaro na gaba ɗaya ya bushe, na bar gida tun safe, gashi har kawo yanzu ban samu waje mai kyau da nake so ba. Wani mutane da ke zaune a mota a ƙofar shagon Mehtab ne. Wani ne ke magana ya ce Mehtab da ke da shagon naki duk ƙarshen ku ya zo, aƙalla dai zan samu wanda zai min maganin ki. Umar da Zaira ne ke tafiya a cikin mota. Zaira cikin tashin hankali ta ce da Allah ko za ka ɗan tsaya, ina so zan sauka. Ya ce me ya faru, kina dai lafiya ko? Mamaki Umar ya yi. Zahra ta ce kaga ka tsaya, ina so zan sauka. Yin fakin Umar ya yi. Ƙoƙarin cire belt ta fara yi na mota, amma abin bai yi ba. Ta ce wayyo ya ƙi buɗuwa ne. Umar ya ce ɗan tsaya. Zuwa ya cire mata. Sannan ta fito da sauri, shi ma fitowa ya da sauri. Zahra numfashinta sama-sama. Umar ne ya zo ya riƙe ta ya ce ya dai, me ya faru, kina lafiya kuwa? Ta ce ba na jin daɗi. Ya ce Me yake damun ki to? Mu je asibiti man. Ta ce a'a, a'a. Ya ce to shikenan, kina ji, ki kwantar da hankalinki, na fahimce ki yanzu. A ɓangaren Saba, ta nuna wannan mutumin dukkan gidajen da akwai shi a ƙasa, amma ya ce duk ba su yi masa ba. Mamaki abin ya ba ta ce yallaɓai, kowanne an baka ka ce ba su yi ba. To yanzu kai ka gaya min gida wani iri kake so, na farashin nawa kake so, kai min bayani in ji, ka ji ko? Ta ce mishi ka ga mu nan lera 750 muke ba da haya, amma kai ka gaya min in ji. Ya ce to a gaskiya ni dai ina son wanda bai wuce lera 500 ba. Abin bai masa ba daɗi ba. Ta ce to a gaskiya kai wannan farashi naka ya yi kaɗan. Miƙewa ya ce to gaskiya ba a gaskiya wannan farashi naki ni dai ya yi min tsada. Ta ce to yanzu ka san abin da za a yi, ga wannan takarda, rubuta min namban wayanka a nan. Zan duba waje da ya daidai da ra'ayinka, kawai ka jira ni, za ka samu labari daga gare ni. Miƙewa ya ce mata to shikenan ‘yata, na gode, Allah Ubangiji ya miki albarka ya kuma kare ki ya kiyaye ki a duk inda kike. Ta ce amin. Fitowa waje ita ma rako shi ta yi har wajen. Bayan ya tafi tsaya ta tana murmushi, ta ce rayuwa kenan, dama haka ne, wasu su kawo maka kuɗi, wasu kuma su zo su yi maka addu'a su tafi. Zahra ce tsaye bakin kogin Istanbul. Umar ne da saurin shi ya kawo mata ruwa, miƙa mata ya ce gashi. Ya ce ya kike ji yanzu? Karɓa ta ce na gode, ta ce da sauƙi, ba kamar lokacin ina cikin mota ba. Ya ce to amma idan ba kya so mu fasa zuwa yau mana, sai mu ɗaga zuwa wani lokaci ko kuwa? Sannan ba na so a ce na shiga cikin wannan lamari naki, amma idan ya kasance za ki na tsintan kanki a cikin irin wannan hali, ni ba zan iya juran hakan ba gaskiya. Ta ce a taƙaice dai abu ne wanda dole sai an yi shi, sannan ni ba zan iya sauya hakan ba. In ma yau, in ma gobe, dole sai an yi magana da shi, babu wani abu da zai canza. Hallau dai hakan za mu tadda, ko da mun matsar da tafiyar nan zuwa wata ne, sai mun fuskanci wannan yanayin tsawon shekara. Ina tunani akan hakan, da kuma irin yanayin da ni zan yi bayani wa mahaifina akan komai. Ka yi gaskiya, dole na faɗa masa, ko da yaya zai ji, ko da kuma menene zai faru, domin yin hakan shine mafitanmu. Riƙo kafaɗunta Umar ya yi, ya ce kada ki ji tsoro, a koda yaushe zan kasance a tare da ke, zan kasance a gefenki. Kin ji? Kallon cikin idonsa Zahra take, daga bisani ta ce na sani. Yanayin Zahra dai babu daɗi gaba ɗaya. Ta ce mishi mu je ko? Ya ce to shikenan mu tafi. Saba ce zaune a ofishinta hankali kwance tana dudduba wannan littafi na gidaje, sannan tana gatsan cakuletinta. Wannan saurayi da ke zaune cikin mota a bakin shagonta shi ne ya shigo. Ta ce barka da zuwa, wani taimako zan iya yi maka? Kana so wani abu ne? Ya ce eh, ina so in yi hayan gida ne, sannan gida mai ɗaki guda nake so. Ta ce kai, a gaskiya dai a dai wannan layin da ƙyar a samu gida ƙarami irin wannan, saboda waje ne da na taso tun yarinta, na san yadda anguwan yake. Amma idan kana so za ka iya dubawa a wasu wajajen. Ya ce a to ba komai, ai ko babban ma zan iya kamawa. Zuwa ya zauna yana mai mata murmushi na dai wanda yana nufin wani abu daban. Kallon ta yayi, wannan takardan gidajen ta ɗauka ta miƙa masa. Kallon ta ya ce mata Mehtap fa ta bar miki wajen ne? Ya ta ɗagowa ta kalle shi ta ce ban gane ba, me yasa ka tambaya? Ya ce a saboda ni tsohon ɗan hayanta ne, shi yasa. Sannan ita ɗin ƙawata ce. Saba dai surutan mutumin ya fara isanta, ranta ya ɗan fara ɓacuwa. Ɗan haƙuri ta fara ba kanta. Ki haƙuri Saba, ki haƙuri Saba. Miƙewa ta yi, ci gaba da magana ya ce rabin raina kin fahimta. Miƙewa ta ce kai, ko za ka daina kirana da irin sunan nan da Allah? Ba ni. Wartan takardar nata ta yi daga hannunsa. Mamaki ya ce ya dai? Me haka kuma? Ina kan dubawa ne fa amma. Ya ce kaga, ta ce kaga, babu wani gida da za ka samu a nan wanda ya daidai da yadda ka faɗi. Ka tashi ka tafi. Ya ce amma dai wannan ai abin kunya ne. Kawai da na ce miki ne abokin Mehtab ne sai ki dinga yin abu irin haka. Me haka? Ta yaya za ki riƙa abu irin haka? Ta ce eh zan yi. Yanzu wuce ka fita, tashi ka fita, tashi na ce ka je. Koransa Saba ta yi. Rakosa ta yi har waje, ta ce kuma ko kada ka sake dawowa. Shi dai kawai murmushi yake mata. Ya ce ‘yan mata ya sunanki?
Gaya min sunanki mana. Ta ce sunana ko? Dariya ta masa ta ce to sunana Husnu. Ya ce Husni? Da gaske sunanki Husni, gaskiya kike gaya min? Ta ce ba Husni na ce maka ba, Husnu na ce maka. Ba dai an baka amsan abin da kake nema ba, to ka wuce ka tafi, ka daina tsayuwa min a wannan wajen, ba na son ganin ka. Ya ce to na ga dai halaman kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko? To amma dai ba komai, idan kina buƙatan wani abu kin gane ai, kina iya. Ɗaura hannunsa ya akan kafaɗarta, sauri ta buge hannunsa ta ce ɗauki hannunka da Allah, ka bar nan na ce maka, ya ishe ni haka, ba na son yin magana da kai, ya isa tsayuwanka a nan, wuce ka tafi. Ya ce mata to ya yi kyau, ‘yar kyakkyawa son kowa. Masu magana sun ce kada ka hukunta mace cikin gaggawa, lokaci ake jira, don haka ni ba zan ce miki komai ba. Ta ce eh, ka wuce ka tafi, ka wuce ka tafi. Tafiya yayi, komawa ta ta shiga shago. Umar da Zera ne suka iso ƙofar gidan Salim. Gaba ɗaya kowa yanayin shi babu daɗi. Umar ne ya kalle ta ya ce idan kun gama magana sai ki tura min ko da saƙon waya ne, kin ji ko? Ta ce to shikenan, yanda ake ciki zan yi ƙoƙari in sanar da kai. Ta ce kai za ka koma kamfani ko? Ya ce a'a, zan tsaya ne in jira ki a nan. Ta ce a nan kuma? Ya ce eh, zan jira ki. Ta ce amma ban san yaushe za mu gama ba. Ta ce zai iya yiwuwa in daɗe. Ya ce kada ki damu, kowane irin jimawa zaki ba zan bar ki a nan wajen a cikin irin wannan hali ke kaɗai ba. Ta ce to shikenan, ni bari in je. Ya ce to ko za mu je tare ne? A'a, ka bari zan tafi ni kaɗai. Ya ce to shikenan. Zoben da ke hannunta ta cire. Ta ce wannan shine karo na ƙarshe da zan sake cire zoben nan saboda ba na so na sake yin wani ƙaryan a zamantakewar mu na rayuwa da ni da kai. Riƙo hannunta Umar ya yi. Jiya ta ta kalle shi ya ce ni ma haka. Tsaya yana kallonta. Daga bisani ya ce kada ki manta ina jiran ki a nan. Ki je kin ji? Buɗe ƙofa ta ta sauka, shi ma fitowa ya tsaya yana kallonta tana tafiya. Dan juya ta ta kalle sa, tana tafiya tana juya tana kallon sa. Ta iso dab da ƙofan gida, shi ko yana tsaye da yana ganin ta har ta shige. Jiki sanye Zahra ta turo ƙofa ta shiga. Ta ce ya Allah ka taimake ni. Yanayin Zahra gaba ɗaya babu daɗi, sai leƙe-leƙe take kamar mara gaskiya. Salim ne da Shukura ke hira a falo. Tsayawa Zahra ta yi tana sauraron hirar nasu inda Salim ke ta zuba yabo akan Zahra. Salim ya ce da a ce mutum shi ke zaɓen ‘ya'yansa, to da ni Zahra ita zan zaɓa a ɗiyata ta farko, domin ita ce hasken idaniyata, ita ne abin alfaharina, ni na rene ta tun tana ‘yar yarinya. Shukura dai tana jin sa ta yi shiru. Ya ce baya ga haka Zahra na da muhimmanci a zuciyata, ina alfahari da ita, sannan ita ta daban ce, bata kasance ta taɓa sani kunya ba, ta kasance ta daban ce saɓanin sauran ‘ya'yanmu na yanzu. Shukura ta ce haka ne ɗan uwa Salim, sai dai amma ai duka ‘ya'yanka suna da kirki, ‘ya'ya ne masu tarbiyya, ‘ya'ya ne na gari. Ya ce haka ne na sani, a koda yaushe ina gode wa Allah Ubangiji da ya azurta ni da ‘ya'ya irin haka, ‘ya'yan ƙwarai. Kin san cewa Zahra bata taɓa bani kunya ba. Zahra kuma ba za ta taɓa bani kunyan ba na sani, sannan Zahra bata taɓa yi min ƙarya ba. Wannan dalilin yasa nake ƙaunar Zahra. Shukura ta ce haka ne Salim, ka faɗi gaskiya, Zahra yarinyan ƙwarai ne. Salim ya ce wasu ‘ya'yan ba sa kasancewa irin ‘ya'yan da ake so, amma ni ‘ya'yana sai dai in ce alhamdulillah. Shukura ta ce haka ne, naka ‘ya'ya da kai kare na da hannunka ‘ya'ya ne masu albarka, sannan Zahra na da matuƙar daraja a wajenka na sani. Shukura ta ce Salim ɗan ɗagowa ya ce haka ne ‘yar uwa, kin faɗi gaskiya, tabbas ‘yata dole za ta yi aure, sannan za ta samu sanyawan albarka daga mahaifinta. Zahra da ke laɓe ne ta fashe da kuka saboda jin maganganun mahaifinta. Sannan ita ta kasance yarinya ce mai jin ƙai ga al'amuran mutane. Hakan ya sa ta zamo ta daban a gare ka. Tabbas samun ɗiya irin Zahra, Salim, albarka ne a gare ka. Ya ce haka ne ‘yar uwa, na gode. Ji nake kaman kada na rabu da ‘ya'yana, amma su sun kasance mata gaba ɗaya, dole wata ran zan rabu da su. Ina godiya wa mahalicci da ya bani su. Shukura ta ce ka faɗi gaskiya, amma dai yanzu ma fa ka sani lokaci yayi da ya kamata a ce Zahra ta yi aure. Ya kamata a ce mu samu wani wanda zai sace zuciyarta, wanda zai yi daidai da ra'ayinta tare da sanyawan albarkanka a aurar da ita, su gina ahalinsu su ma masu albarka.
Dan shiru Salim ya yi, shi ma ya fara ɗan jimami a ce akwai ranar da ashe Zehra za ta tafi ta bar shi. Salim ya ci gaba da magana ya ce, wannan shine babban burina, ranar da ‘'yata za ta bar cikin gidan nan da kayan amarci a jikinta tare da sanyawan albarkata domin zuwa gidan aurenta, gidan mijinta. Kukan Zehra ne ya ƙaru, kuka take sosai cikin yanayi na jin tausayawa kanta. Umar ne ya tsaye a waje sai kai kawo yake ta yi yana mai jiran Zahra. Shukura da Salim suna nan suna hiransu a falo. Shukura ta ce, Salim, kamar yadda dai na faɗa maka, ya kamata a ce Zahra ta yi aure, kaga lokaci tafiya yake kuma ba jiran mu yake ba, mu kuma ƙara girma muke kaga su kuma wannan yara yanzu ne lokacin su, sannan lokacin nan ba jiran mu zai yi ba, ya kamata a ce mun yi abu ɗaya, waɗannan yara su lokaci yake so ya tafi tare da su, amma mu kaga namu ya riga da ya wuce, kamata ya a ce kafin a ce mun tafi mun bar su, mun ajiye su a wajen da ya kamata a ce sun kasance. Salim ya ce, haka ne ‘yar uwa, ni ma ina tunani akan hakan, amma ina ne zan samu wannan siriki mai tsoron Allah, mai tsarkakakken zuciya irin Zahra, saboda ba abu mai sauƙi ba ne gina rayuwar aure ba tare da samun miji na gari ba. Ta ce, Salim, kada ka damu da wannan, ai wannan abu ne na ƙaddara da kuma yin imani da Ubangiji. Don haka ina mai tabbatar maka Allah kan iya yin duk yanda ya so a kuma lokacin da ya dace, sannan komai da ka gani a rubuce fa yake. Ya ce, ‘yar uwa, a kullum ni dai ina faɗa miki Zahra ita ce hasken idaniyata, ita ce fitilan da ke haska idanuna. Ina tunani akan waye ne zai yi daidai da Zahrata. Zahra kuka take sosai sosai a inda take tsaye. Salim ya ce, ‘yar uwa, ke shaida ce, tun yarinta Zahra bata taɓa yin wani abu da za ta kunyata ni ko wani abu da za ta baƙanta min ba. Na sha maimaita miki cewa Zahra ba za ta taɓa aikata min haka ba, don haka ba zan daina faɗi ba. Zahra bata taɓa yi mini ƙarya ba, kuma ba za ta taɓa yi mini ƙarya ba. Zahra da kuka take, ta ce akan wannan, ya ce akan wannan dalilin nake ji kamar ba zan iya samun ɗa na gari, ɗa na ƙwarai da zan iya haɗa ta da shi ba. Shin a ina ne zan samu wannan ɗa na ƙwarai in mai tsarkakakken zuciya irin na Zahra na? Abin shi ne yake min yawo a cikin ƙwaƙwalwata a koda yaushe. Yau gaba ɗaya ma ni ban ji muryan Zahra ba, bari in kira Zahra a waya. Ɗan razana Zahra ta yi, sauri ta buɗe ƙofa a hankali ta fita ta bar falon. Salim ne ya ɗauki wayan shi ya kira, sai bata ɗauka ba. Shukura kallon sa ta ce, gaskiya ne, ya kamata kai waya da ita ka kuma tambaya mana ita yaushe ne za ta zo. Kiran wayan Salim ya ta yi amma ba a ɗaga ba. Soke ya cikin yanayi na damuwa. Shukura ta ce, kada ka damu, idan ta ga kiran ai za ta kira ka daga baya. Ta ce, yauwa Salim, ina so fa in faɗa maka wani abu, amma don Allah kada ka ce mini a'a bayan ka ji buƙatata, ka dai ji ko? Gyaɗa mata kai yayi halaman to. Umar ne cikin yanayi na damuwa yana jiran Zahra sai kai kawo yake ta yi. Dan duba wayarsa yayi ya ce, gashi dai har yanzu bata aika min da saƙo ba, ko ya ake ciki ban sani ba ni ma. Jim kaɗan ya hango Zahra ta fito hankali tashe tana kuka kamar ranta zai fita. Mamaki Umar yayi ya kasa yin magana, kallonta yake yi kuma ya kasa motsawa. Ƙarasowa ta gare sa tana kuka, ganinsa take tana kuka sosai. Shi ma dai ganin nata yake, sannan ya kasa cewa komai. Halama ya ɗan mata da kai kan cewa me ya faru haka? Zahra ta kasa magana, kawai kuka take tsakaninta da Allah. Girgiza masa kai Zahra ta yi halaman a'a, babu komai. Cikin dai fuskan mamaki Umar ke ta kallonta. A daidan irin wannan yanayi ne kashi na 183 ya ƙare. To masu kallo masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari a cikin wannan sati. Sai kuma in Allah ya sake haɗa mu a wani satin na gaba insha Allahu. Muna masu sake sanar da ku cewa a yanzu Tarkon Ƙauna zai riƙa kasancewa ne a wannan tashoshi guda biyu, wato Atwa TV kamar yadda kuka sani a da, sai kuma tashar Amatullah TV. Ku kasance a tare da mu, ku danna mana subscribe, ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura.